Turƙa shi, ikon Allah baya ƙarewa, Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa. Wasu matan kudancin Najeriya waɗanda suke a ƙasar Umuahia da ke kudancin ƙasar nan, wato Najeriya, sun ɗauki sana'ar sai da ɗan adam tamkar wata sana'a da suka ɗauke ta a matsayin mai babbar riba. Barka da zuwa tashar Murtala KKAMD, kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa. 'Yan sandan garin Port Harcourt sun yi kam da katar wajen kama wata mata mai siyan bil'adama, wato 'ya'ya mata, a farashin naira miliyan 1, wanda aka samu wasu 'yan mata guda biyu an kawo wata dillaliya daga ƙauye 'yan matan guda biyu akan farashin naira 950,000, inda ita kuma ta kira uwar ɗakin nata daga Port Harcourt ta taho hannun Umuahia domin biyan kuɗi naira miliyan 1, ita kuma ta samu 50,000 a kai domin cin riba. Haka zalika ta karɓi yaran ta aje su a gidanta, inda 'yan sanda suka yi dako kuma aka samu matar na zuwa a kwamushe ta tare da ita da wadda take sayar mata da 'ya'yan. Har sai da aka binciko inda yaran suke da kuma yadda aka yi aka kawo su gurin. Haka zalika waɗannan 'yan mata dai sun kuɓuta daga hannun waɗannan masharanta. Haka zalika kuma an gurfanar da waɗannan mata a gaban kotu. Za mu ci gaba da bibiyar labarin bi sau da ƙafa domin jin yadda abin ya kasance. Ita dai mata ta farko an kawo mata yarinya daga ƙauye akan farashi naira 950,000, ita kuma ta kira babbar hajiyar daga Port Harcourt domin ta bata riba naira 50,000, wato miliyan 1. Hakan yasa 'yan sanda suka tsare su suke tambayar su. Haka zalika gashi na suna ta bayani suna amsawa akan abin da ya faru. To dai Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ka kiyashe mu taɓewa. Irin waɗannan mutane idan suna yawo a cikin garuruwa zai zamo tamkar ba ma da tsaro ko kuma wani sake da 'ya'yanmu, domin ko a kowane lokaci ya sace ɗanka a kai shi a sayar da shi a farashin da aka dama. Suna cinikin ɗan adam tamkar wata akuya. Kada dai kuma ta ku na subscribe, kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa. Murtala KKMD ta kuci.